To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana ya mai Hassan. So a wannan suna mai albarka, yau ina tafi zan nuna mana yadda mutum zai bi ya sa wallet address ɗin shi idan bayan ya yi KYC a BitPay account ɗin shi. Na farko dai, idan mutum ya zo zai fara searching ɗin BitPay a cikin Chrome ɗin shi, yana taɓa Chrome ya buɗe, zai bi searching ɗin BitPay. Yana searching BitPay ya select, zai kawo shi nan gurin kamar haka. So ni na riga na yi, amma dai zan nuna mana ne. So sai mutum ya taɓa, sai saka a wasu wannan ɗin shi, password ɗin shi. So ni da yake na sa authenticator, zan je in yi connection da authenticator nawa. So kuma yana da kyau mutum in yana da shi ya sa, in kuma ya san zai iya ba zai iya aiki da authenticator ba, so no need ya sa. So ya yi haƙuri kawai ya bashi. So gashi nan nawa account ɗin zai buɗe. So kuma haka naku zai yi. So yana buɗewa muku kamar haka. So abin da za ku yi a nan shine, kun gani na riga na sa, yana buɗe muku kamar haka. Na san haka za ku gani, amma ba ku ga haka ba za ku kun taɓa nan guraren, kun ga ga setting nan, za ku taɓa setting. So in kuka taɓa setting, sai ku je ƙasa, kun ga ga inda aka rubuta address nan. So in KYC ka yi complete, za a gan shi ya complete, ga inda aka taɓa address nan. So kuna taɓa kamar haka za ku gani. Kun gani already na riga na sa. Kun gane ko? Kuna taɓawa haka, a ƙasa za ku ga sai ya nuna muku order, za ku ga wallet, za ku ga address a ƙasa. So sai ku taɓa wajen address, sun ya buɗe, sai ku je ku kwafo wallet address, sai ku zo ku saka a wurin. So abin da za ku yi kenan insha Allah rabbi. So Allah ya dace da mu. Wannan shine kasan bidiyon namu. So in farkon zuwan ku ne wannan channel, so Allah daure a danna mana subscribing. So Allah ubangiji ya dace da mu baki ɗaya, amin summa amin. Zan aje link na LiveGood a ƙasan description. So wanda bai rijista ba sai ya registration insha Allah. Allah ya dace da mu baki ɗaya, amin.